Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Uncle ne kashi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Wata zabura Abu ya jikinsa duk rawa yake, cikin ɗaga murya ya ce, "What? Kin san mene kike cewa kuwa?" "No, na san zafin ciwo yake sa ki wannan zantukan. Komai zai yi daidai, please Ummin Jalal, ki daina wannan maganar. Na roƙe ki kada ki sanya zuciyata bugawa." Ya ƙare maganar a lokaci na farko da wasu hawaye masu zafi suke sakkowa daga cikin idanunsa. Jalal ƙasa da idanu yake kallon iyayen nasa ba tare da ya ce komai ba. Nihila kam saurin miƙewa ta tana jin maganar kamar a mafarki. Lamir kam tuni ya bar room ɗin, yana zuciyarsa tana tafasa ganin komai yana shirin ruguje masa ba tare da ya kai ƙarshe ba. Murmushin takaici Momi ta yi kafin wasu hawaye ya fara sauka daga cikin idanuwanta zuwa saman fuskarta. Cikin rawar murya ta ce, "Wannan ranar nake jin tsoron zuwanta, ranar da zan fallasa asirin zuciyata. Na cuci kaina da na biye ruɗin shaiɗan. Za ta iya yiwuwa ku ga laifina, amma ban yi hakan da son raina ba. Na yi haka ne domin ceto ran Aryan ne. Domin ceto rai." Aryan ne ya ce, "Momi, kina ta bayani a rufe. Yana da kyau kuma ko ma menene kika aikata a ce kin faɗa domin ki cire mu daga cikin ruɗanin." Yunƙurawa ta yi za ta miƙe zaune, Jalal ya kama ta tare da jingirar da ita a jikinsa. Wasu sabbin hawaye ne suka wanke fuskarta kafin ta ce. Wasu hawaye ne suka wanke fuskarta kafin ta ce, "Tabbas Jalal, ni ba mahaifiyarka ba ce kamar yadda kake tunani. Da miyar mahaifiyarka ya da ƙanwa ce. Mama ita ce ta haifi mahaifiyarka Zulfa, ni kuma mama yayar mahaifiyata ce da ni da yaya Lamir. Sanadiyar rasuwar iyayenmu ya sa muka dawo wajen ta zama. Allah ya jarabci Lamir da son mahaifiyarka Zulfa, so ba na wasa ba. Kafin ya bayyana abin da yake ransa, mahaifinka ya ga Zulfa ya ce yana so. Lamir ya ce sam ba zai taɓa yiwuwa ba. A nan ya faɗa mata cewa yana son ta, ita kuma lokacin soyayyar Alhaji Kabir ta yi nisa a ranta, don haka ta ce ba ta son Lamir, Alhaji Kabir take so. Sosai tashin hankali ya gama bayyana a kan fuskar Lamir, ya rasa wani mataki zai ɗauka, gashi ba shi da tunanin, gashi ba shi da tudun dafa. Ana haka aka fara shirye-shiryen aure, ana saura kwana guda auren Lamir ya zo da lamarin mahaifinka Alhaji Kabir ba shi da asali, domin babu wanda ya san wane ne shi da kuma iyayensa. Mama ta ce babu komai, ita dai ta yarda da shi. Sosai Lamir ya yi baƙin ciki domin a tunaninsa mama za ta ce an fasa auren shi kuma a ba shi aurenta. Haka aka yi auren cikin mutunci da kamala domin Alhaji Kabir yana da dukiya da kuma rufin asiri. Bayan an kai Zulfa ɗakinta, wata rana ina zaune a cikin uwar ɗaka kamar mai bacci na ji Lamir yana faɗin ya fi son da ta haihuwa a je har gida a kashe ta sannan a kashe miji, idan kuma hakan zai ba su wahala kawai su kashe ta su bar gidan. Idan har suka kashe ta, shi kuma zai nemi auren wata yarinya sai ya ce a bashi don abin da ta haifa. Daga nan duk dukiyar da mahaifin Zulfa ya bari ya kwashe ta, zai kashe ta, shi kuma zai riƙe. Kaga daga nan dukiya ta dawo wajensa. Wannan dalilin yasa na fahimci manufarsa ta son auren Zulfa da ya ce zai yi. Dalili guda ɗaya ne akan dukiyar da mahaifinta ya mutu ya bar mata, kasancewarta ɗiya ɗaya tilo a gare sa. Ina fatan kuna fahimtar inda labarin ya dosa. Daga page 73 zuwa 74. Kun ga za mu tashi 75 to 76, to babu 75 76. Sai muka tsallaka, haka na ga rubutun ya zo. Ku yi haƙuri, ga shahada ce nan ci kusa na faɗa muku. So ni kaina ba komai nake ganewa ba. Yana da kyau a ce kowane pages yana da number yadda mai karanta zai fahimci ina aka dosa. Kun fahimta? So don Allah ku yi haƙuri, na san kun gane inda labarin ya nufa. Nan tana ba su labari ne ita Momi. Asalin yadda aka yi auren kenan. To. Sosai na shiga tashin hankali, kullum cikin tunani nake har na rasa wa zan faɗa abin da yake damuna. Kwanci tashi aka waye gari Zulfa na da ciki, sai tashin hankali na ya ninku fiye da kowane lokaci. Wata rana na shirya na je gidanta, a zaune na sami ta cikin shigar doguwar riga a baya mai kalar milk sai tocin ɗin yalo. Zama na ina gaida ta kafin ta yi murmushi cikin fuskar ta mai cike da annuri wacce ba ta rabuwa da fara'a ta ce, "Ina mama?" Ta ƙi zuwa ta ganni, ba ta san ni ba, zan haifi abin ciki na lafiya ko akasin haka. Gabana ne ya faɗi saboda jin abin da ta faɗa, sai kuma a wannan lokacin na tuna da maganar Lamir. Murmushi ne mata na ce, "Haba anti, ki daina faɗin haka, insha Allah za ki haihu lafiya." Kallo na ta yi sannan ta kalli ciki na ta ce, Kallon ta kalli cikin ta ce, "Ai da zan haifa sa ba shi da wata damuwa in dai kina raye kamar ni ce, don haka tun yanzu abin da na haifa mallakin ki ne." Tsayawa kai ne ina kallon ta saboda abin da nake ji kamar almara. Daga haka muka yi sallama na koma gida. Ina zuwa ne ta tunanin yaushe ne EDD ɗinta zai cika. Kawai sai na kira ta a waya na tambaya, babu musu ni kuma ta gaya min. Ana saura kwana ɗaya za ta haihu na buga sammako zuwa wajen wani malami saboda na aikata abin da nake gani shine kai hanyar da zan bi na tseratar da rayuwarta. Na je wa malamin da buƙata ina so ya haukata min Zulfa, amma ba hauka ba, ba haukan da zai cutar da ita ba. Na yi masa bayanin komai. Nan zane ya a cikin ƙasa, kana ya ɗago kai ya ce, "Za a miki abin da yake so, amma tabbas abin da yake cikinta shi ma haukan zai taɓa sa in dai bata haihu kafin haukan ya riske ta ba." Shiru na ina nazarin maganarsa, sai kuma na ce babu damuwa in dai ba wani abu ne mai illa. Ban bar wajen ba sai da aka tabbatar min da aiki ya kammala. A ranar bacci barawo ne kawai ya ɗauke ni, tunanin abin da na aikata a 'yar uwata ya dinga damuna. Shin na yi daidai kuwa? Shi ne abin da zuciyata ke ta damuna da tambaya kenan. Amma idan na tuna abin da Lamir ke shirin yi, sai na ji abin da na aikata shine daidai. Washe gari da safe kasa breakfast na yi, na bi na damu kaina. Ina wannan tunanin na tsinkaye muryar mama na salati. Da sauri na fito, jikina yana rawa. Kallonta na yi na ce, "Mama, lafiya?" Cikin damuwa ta shaida min haihuwar Zulfa da kuma neman ta da aka yi aka rasa. Ɗaki na koma na ci kuka na ƙoshi domin duk abin da ya faru ni ce sila. Lokacin da Lamir ya samu labarin, kasa cewa komai yayi sai zirga-zirga da ya dinga yi a gidan. Ya fi kowa damuwa akan abin. Bayan haka ni ce na buƙaci auren mahaifinka domin riƙon ya dawo gare ni. Lamir bai so haka ba, amma haka na rufe ido na ce dole ya bar ni tun daga nan rainonka ya dawo gare ni. Ni kuma kullum cikin fargaba nake, bana iya bacci, ga kuma mafarkan da nake marasa daɗi. Ashe abin da na yi wa Ramir yana nan ƙasar ransa, kuma bokansa ya bashi labarin ina da hannu wajen ɓatan Zulfa. Nan ya ɗaura min ƙiyayya, sannan ya ci alwashin akan abin da zan haifa nan gaba. Tunda na zo gidan babu wata tarayya da Abu Jalal ba. Na je an sauke masa sha'awata saboda wani dalili na. Saurin yin shiru tai saboda yadda numfashinta yake fusga da ƙarfi, ga kuma yadda kwamfuta take ƙara ihu alamun rai ya kusa halinsa. Muryar Jalal can ƙasa kamar bai san magana ya ce, "Ba na oxygen." Da mamaki dakta ya kalle sa saboda ya san cewa Momi ita sa rayuwarsa, sai dai wani ikon Allah. Dakta ya ce, "Our Excellency, oxygen kuma?" Da ido kawai Jalal ya kalli dakta alamar e. Bai gardama bai miƙa masa. Tallafo kan Momi yayi zai sanya mata oxygen ɗin. Ta yi saurin riƙe hannunsa ta ce, "Menene ya saura kuma? Ba ka son na faɗa maka cikar muradi na ne? Ko kuma ba ka son na faɗa maka asalin uban Nihila? Zuwa yanzu kai ne garkuwata. Kai kawai zan iya dawwama a amanarta. Kai kaɗai ne nake da tabbacin zaka kula da jinina ko bayan babu raina." Saboda ɓacin rai da tashin hankali idanun Jalal har wani ruwa yake, ga fuskar ta yi jajir. Pouting lips ɗinsa ya cikin dauriya ya ce, "Wannan maganar duk babu amfaninta. Abu guda nake nema wajen ki wanda nake so ki yi min alfarmarsa." Cikin sauri Momi ta ce, "Babu abin da ba zan iya yi maka ba Jalal, sai wanda Ubangiji ya sanya ba zan iya yi maka shi ba." Ajiyar zuciya ya sauke tare da jan numfashi, kana ya lumshe idanunsa ya ce, Yaya kamannin Amina take?" Murmushi Momi ta kafin ta kalli Irfan ta yi masa nuni da madubin da ta gani a jingine. Da sauri ya duko madubin ya kawo mata. Karkar ta da hannu ɗaya kana ta saita shi a fuskarsa ta ce, "Buɗe min idonka." A hankali ya buɗe idanunsa tare da sauke ganinsa akan madubin. Cikin sarƙewar numfashi ta ce, "Kaga kamannin mahaifiyarka. A duk sanda nake tare da kai ina ji kamar da ita nake tare. Komai nata ka kwashe shi, hatta dimple ɗinta irin naka ne." Ware idanunsa ya ƙara yi yana mai ƙara kallon kyakkyawar fuskarsa ta cikin madubi. Wayar Jafar ce ta yi ƙara, da sauri ya fikin ganin sunan Prince Hassan. Daga can ɓangaren Prince Hassan ya ce, "An kammala zaɓe. Ga mu yanzu mun ɗauki hanyar zuwa hukumar INEC domin tabbatar da wanda ya samu nasara a zaɓen. Amma insha Allah Our Excellency Jalal shine da nasara domin muna ganin alama." Jinjina kai kawai Jafar ya kafin ya ce, "Oh my, oh my way, insha Allah." Yana faɗin haka ya katse wayar, kana ya juya ya bar cikin room ɗin domin ba zai iya ƙarasa jin wannan labarin ba. Da idanu kawai Jalal ya bi Jafar. Jalal ne ya kalli Momi wacce take ta fama da jan numfashi kafin ya yi magana ta ce, "Bayan na ɗauki hukuncin ɗaukewa Ummun Jalal sha'awarsa a kaina, sai na fara tunanin ta yaya zan haifi ‘yar wacce za ta zamana gurbina ko bayan babu raina. Hakan ta sa wata rana na je har ofis ɗin Alhaji Kamal na nemi alfarma a wajensa. Kallo na ya ce, "Haba Ummu Jalal, na abin naki gaskiya ne?"
Wai hatsari a cikinsa, ba zan iya cin amanar aminina ba. Wannan ai shi ake kira da cin amanar ruhi. Ta yaya zan yi mu'amala da matar aminina? Gaskiya ba zan iya ba. Cikin kuka na kalli Alhaji Kamal na ce, ka taimaka min dan Allah, wallahi ban yi da wata manufa ba, amma ina da dalili na fa. In haka kuma ka san komai na faɗa maka. Cikin wani hali Alhaji Kamal ya ce, yanzu idan na yarda kika samu ciki kika haihu, menene sunan yaron ko yarinyar da kika haifa? Shege fa kenan. A gaskiya lamarin akwai abin dubawa. Ina yare na haifi ɗa ki kira sa da shege, ni kan ba zan iya wannan kayan aikin ba. Cin amana ido biyu. Zubewa na a ƙasa tare da fafa ƙafafuna ina kuka kamar raina zai fita. Na ce, ka taimake ni, ka yi min rai, babu wanda zan iya tunkara da buƙata ta sai kai. Kai ne ka cancanta da ka zama uba ga ɗan da zan haifa. Bana da wani ƙata kuma bana da wani buri da ya wuce ɗan da zan haifa ya sami kyakkyawar mu'amala a wajen Jalal ba. A yanzu burina bai wuce na sama yarinya mace wacce za ta haɗa jini da Jalal ba domin ya zama garkuwa gare ta. Ina da tabbacin ba zai taɓa barin jini na ya wulaƙanta ba sai iya ransa komai akan ya rasa ɗan da na haifa. Kaga idan har Jalal na raye, Namir ba zai taɓa samun nasarar cutar da ita ko shi ba. Dan Allah ka taimaka min please. Na ƙare maganar ina ƙara sautin kukana. Shiru Alhaji Kamal yayi, ban san menene yake tunani ba, sai kawai na ji ya ce, na amince amma bisa sharaɗi guda. Da sauri na ce masa, sharaɗin menene? Kallonta ya gani da gaske take babu buƙatar abin da ke maganar shi akai. Kallonta yayi da gaske take buƙatar abin da take magana shi, gaba ɗaya abin kamar almara. Sai kuma ya ce, idan har kin sami yarinya mace, dole ne ki haɗa aurenta da Jalal, domin kin san idan ba shi ba babu wanda za a yi wa wani ya aure ta, musamman idan aka tabbatar shegiya ce. Shiru ya yana jin kalmar na yi masa zafi a ransa kafin ya ɗaura da, idan kuma namiji aka haifa dole ki ba Jalal riƙonsa domin ni ba zan iya ba. Ban yi tunanin komai ba na ce na amince. Shiru momi ta yi da ba da labarin, idanu na janyewa, wata farar kumfa ta fara fita daga cikin bakinta, alamar dafarar mutuwa ta zo gangara. Jalal rasa abin cewa ya sai kallon Nihila yake wacce take ta zabga kuka tare da ihun mami ta riƙe ta. Rintsa idanunsa yayi, zuciyarsa na yi masa zafi, komai na kansa ya kunce, yana rasa tudun dafawa. Da sauri ya buɗe idanunsa saboda wata miƙa da momi ta yi ta ɗan ƙanƙame Jalal. Da sauri ya riƙe ta, idanunsa ya kakkafe ya yi jajir. Cikin sarƙewar numfashi momi ta ce, tun daga wannan rana muka fara mu'amala da Alhaji Kamal. Idan ba za ka manta ba ina ce maka za na asibiti, to a zahirin gaskiya ba wai asibitin nake zuwa ba. Lokacin da na fahimci ina da juna biyu sai na sanarwa da Alhaji Kamal, kuma tun daga ranar na ɗauke ƙafata ban ƙara zuwa inda yake ba, kamar yadda shi ma bai neme ni ba. Cikina yana da wata 7 na yi sikanin aka tabbatar da mace zan haifa, saboda murna sai da na yi sadaka. Bayan haka da sati guda wata rana ce gidana na samu Lamir a cikin bedroom yana faɗin, ni dai burina bai wuce daga na same ku masu yawa wanda za a dinga kwatance da ni ba. Shiru na ji yayi kafin ya ce, ok, idan wannan ne babu matsala, dama na taɓa gaya maka tana da ciki, yanzu haka gab take da haihuwa, kuma na ji an ce mace za ta haifa, kaga abin ya zo mana a daidai, ni kuma zan ta jira har yarinyar ta girma, wannan shine kawai. Bayan na ji haka da sauri na bar gidan, gabana na faɗuwa domin ban san wani abu yake shiryawa cikina ba. Kullum cikin fargaba nake da zulumi. Haka dai ne ta addu'a ina neman tsari har na haifi baby. A ranar da na haife ta ne kuma na je wajen boka domin ya ƙara rufe min bakinsa saboda kada ya tambayi yaya aka yi na samu ciki bayan ba mu taɓa tarayya da kai ba. Bayan Jalal ya dawo a kuma airport, maganarsa ta farko inda yake cewa da ma za a bani aurenta, shi kaɗai ya tabbatar da cewa Jalal yana son baby, kuma na ƙara godewa da ya bani shi a matsayin ɗan 'yar uwata. Tun kuma daga ranar na fara rashin lafiya bana faɗa komai. Ko da na je asibiti aka shaida min zuciyata ta kamu da ciwo, ban yi mamaki ba domin yadda damuwa ta yi min yawa, kullum cikin kuka nake da tunani, na san hakan zai iya faruwa da ni. Kallon Jalal ta yi kafin ta kama hannunsa ta riƙe, sannan ta kalli Nihila ta yi mata alama da ta zo. Da sauri ta zame jikinta daga na mami ta karasa wajen gadon. Kusa da ita ta zauna, hannunta ta riƙo kana ta sanya cikin na Jalal, ta haɗe hannayensu waje guda ta ce, wannan amana ce gare ka, ko bayan babu raina ina fatan za ka ƙara cika min burina ta hanyar auren Nihila. Na san za ka zama inuwarta, za ka zame mata garkuwa, za ka ba ta dukkan kulawan da ya dace. Ina da tabbacin ba za ka taɓa barinta ta yi kuka ba. Na san ba za ka taɓa bari wata halitta ta cutar da ita ba.
In dai kana raye. Don haka dan Allah dan Annabi Jalal, ka auri Nihila, ka zama nagartaccen miji a gare ta. Ina fatan zaka cika min wannan burin nawa. Ka kare ta daga sharrin maƙiyanmu. Wata zufa ce ta shiga karyowa Abu, kansa ya shiga sarawa. Abu 10 da 20 suka taru waje guda suka yi masa yawa. Da rashin asalin da yake da shi, ko kuma da cin amanar da Momi ta yi masa, ko kuma da rashin mahaifiyar Jalal wanda rashin ta yake damunsa a yanzu. Wato wannan dalilin ya sanya Alhaji Kamal yake kin haɗa idanu da shi. Wannan dalilin ya sa sanda ya je masa da buƙatar ya tsaya yana masa wani surutai akan hakan bai dace ba. Ya tsaya zuwa wani lokaci, da sauri ya juya saboda jin abin da Momi ta ce. Bana da bakin da zan yi maka magana, sannan bana da bakin da zan nemi yafiyarka, amma tun asali ban aure ka domin ina son ka ba, haka kuma bana jin tsanarka a zuciyata. Dan Allah ka ji tausayina ka yafe min, na san ni mai laifi ce a gare ku, amma babu yadda na iya, garin ceton wasu rayuka ni ma na jefa kaina ga halaka. Dan Allah Abu Jalal ka yafe min, ka ce ka yafe min. Kada na tafi lahira da haƙƙinka a kaina, yafiyarka nake nema. Kasa cewa komai Abu yayi, sai kuma ya ɗaga kai ya kalli Jalal, shi ma kallon sa yana son ya ji abin da zai ce. Ganin ba shi da niyyar magana ya sa ya langwabar da kai tare da ɗaga hannayensa alamar ruƙu. Ɗauke kai Abu yayi, idanunsa na kawo ruwa, ya ce, "Babu komai, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya, Ubangiji ya baki lafiya." Murmushin jin daɗi ta kafin ta kalli Nihila ta ce, "I'm so sorry my beloved, na miki laifi, na samar da ke ta hanyar da bai dace a ce na samu dukkan wata yarinya ko yaro ba, amma zanen ƙaddarar ki ne haka, kuma Ubangiji ya nufa ta haka zaki zo. Ina neman alfarmaki da ki yafiya mahaifiyarki, ko za ta samu sauƙin tafiya lahira." Cikin kuka Nihila ta riƙe hannun Momi ta ce, "Dan Allah Momi ki daina faɗin haka, ni baki yi min komai ba, dan Allah ki tashi haka mu tafi gida." Ta ƙare magana tana sakin wani sabon kuka. Hannu Aryan ya sa ya ɗauke ta daga jikin Momi, numfashinta ne ya fara fita, idan ya fita kuma baya dawowa. Cikin ƙasa da murya Jalal ya ce, "Fita da ita." Jin haka ya sa Nihila ta ƙara fasa wani kukan tana kiran sunan Momi. Hannun Jalal Momi ta riƙe, ta ƙara riƙewa ta ce, "Idan Allah ya nufa mahaifiyarka na raye kuma Ubangiji ya ƙaddara sabuwar ku, ina son ka nemar min yafiyarta." Tana faɗin haka ta fara miƙa, idanunta ya shiga kafewa. Da sauri Jalal ya shiga faɗin "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Gaba ɗaya mutanen suka shiga maimaita hakan. Lokacin hankalinta ya fara ficewa, sai faɗin "Jalal ga Nihila, Bobo Nihila ga baby na." Murza hannuwan ta ya shiga yi yana ƙara sautin muryarsa cikin sarƙewar numfashi, ita ma ta fara ambatar kalmar shahada kafin ta ce "Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Cik numfashinta ya tsaya yayin da kwamfuta ita ma ta yi shiru da kukan da take, sai kuma wani gudan jini da ya fita cikin hancinta. Rintsa idanunsa ya tare da kifa kansa a ƙirjin Momi, ya shiga sauke numfashi tare da sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya. Mami ce ta saka kuka ta kira, tana kiran sunan Allah tare da yin salati.
Abu kallon Momi yake yana ganin mutuwar kamar almara. Gaba ɗaya aka rasa mai wartsakiya wurin motsi a cikinsu. Jalal kuwa har yanzu yana nan kwance jikin Momi yana ta ajiyar zuciya. Ganin babu wani lokaci ya sa Abu ya ƙarfafa zuciyarsa ya miƙe tsaye tare da ƙarasa inda Jalal yake zaune. Ganin yadda ya ƙanƙame gawar Momi, a hankali ya saka hannu tare da kama Jalal ya miƙar da shi tsaye. Idanunsa a rufe ya nufi hanyar ficewa daga room ɗin. Yana gab da ficewa yanke jiki ya faɗi wajen babu numfashi. Da sauri Imran ya ƙaraso wajen Momi kuma ta yi waje da gudu tana ƙwalawa wasu nurse kira. Wasu likitoci ne wajen guda huɗu suka fito lokaci guda, kana suka yi ɗakin da gudu. Ganin Jalal ya sha a ƙasa yasa suka kama shi tare da ƙarasawa da shi kan wani gado na daban. Abu wani farin abu ya sa ya rufe Momi da shi bayan ya rufe mata idanunta. Kallon dakta ya ce, "Kun gama komai, za mu kai ta gida a yi mata sutura." Dakta ya kalli Abu cike da tausayi ya ce, "Eh, za ku iya tafiya da ita, amma yallaɓai sai zuwa gobe." Jinjina kai Abu ya kana ya kalli yaran nasa a hankali kuma aka tura gawar Momi zuwa waje har cikin ambulance aka sanya gawar, kana Abu ya shiga motarsa, Imran ya zauna, direban Aryan shi ma motarsa ya shiga, ya ɗauki Mami da Nihila suka marawa motar ambulance ɗin baya. Irfan kuma ya koma wajen Jalal. Yauwa, kun fahimta labarin daidai yake tafiya yanzu, kun gane ko? Sai yanzu ni ma na fahimta, a yi haƙuri yadda labarin ya zo a haka. Yauwa. Irfan kuma ya koma wajen Jalal. Irfan yana shiga waɗin ya tarar da an ɗaura wa Jalal drip, ga wani bandeji da aka naɗa masa a gefen goshinsa saboda shigewar da ya yi lokaci ɗaya.
Saboda faɗuwar da ya lokaci ɗaya kansa har ya fashe. Waje ya samu ya zauna yana mai ƙarewa fuskar yayan nasa kallo. Banda yana da zuciyar imani ai da sai zuciyarsa ta buga, amma tunda ya aka fara wannan abun bai nuna wani abu ba sai yanzu da rasuwar Momi ta buga sa da ƙasa. Ajiyar zuciya Irfan ya sauke yana ta tunanin abubuwa da yawa da suka dinga faruwa. Yana zaune ya ji an buɗe ƙofar, ganin dakta ya sa ya sauke kansa. Dakta na ƙara zuwa ya kalli Irfan ya ce, "Madan tana shirin farkawa, ya kamata a ce da wata ko wani kusa da ita." Miƙewa Irfan ya yi kana ya ce, "Babu damuwa, za a iya barin shi shi ɗaya ko?" Dakta ya ce, "Eh, babu damuwa." Bayan dakta ya bi har zuwa room ɗin da aka kwantar da Jalila, tana kwance sai juya kanta take tana sauke numfashi tare da dafe kanta. Tsayaye a kanta yana mai nazarin halin da take ciki. Ganin tsayuwar na da yawa yasa a hankali ya ja kujera ya zauna, kana ya ɗauki wayar sai shiga dannawa. Kai tsaye IG ya shiga, ya ɗauki hoton Jalal wanda ya ɗauka shi da Momi tana murmushi, kana ya yi signing akan hoton ya rubuta RIP Momi, sai kuma wasu sauran bayanan. Kana ya posting, yana gama ya shiga Twitter, nan ma ya posting. Kusan gaba ɗayansu babu wanda yake Facebook da WhatsApp, shi yasa daga nan ya kashe datar wayar ya shiga istighfari a ransa yana mai nema Momi sauƙi wajen Ubangiji. To masha Allah jama'a, sai ku tare mu cikin kashi na 32 don jin ci gaban ƙarasin wannan labarin. Ku yi haƙuri, ni ɗin ce ni ma a rikice nake wani lokacin. Ina duba numbers ne, numbers ɗin ba daidai suke ba, amma labarin daidai yake tafiya. Ina fatan kuna fahimta. Don haka ku ringa danna mana like. Ta hakan zan gane labarin na ƙayatar da ku. Sannan akwai littattafai masu daɗi da za mu ci gaba da kawo muku. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku, to ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa. Mun gode, ni Autar Arewa nake cewa mu huta lafiya.